Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 63. Please mu tafi don Allah, ba na so. Ta faɗa kamar za ta yi kuka, domin wallahi da gaske ba ta son waɗannan maganganun da yake mata. Gaba ɗaya tsorata ta yake yi, da ji ba mata son auren. Ya yi murmushi ta yadda mota suka tafi. Ya dinga janta da fira, ita dai ta yi shiru tana sauraron sa. Washe gari bayan azahar Ruki ta koma gidan Hanan. Sakamakon kiran da ta dinga doka mata akan ta zo. Wai ta ce mata ai za ta zo, me yasa bata zo ba? Waye waye? Haka nan dai babu yadda Ruki ta iya, ta shirya ta tafi. Nan ta banar mata kusan magariba suna tare. Dawowar yayi Hanaf ne yasa ta fara shirin tafiya. Nan fa Hanan ta yi wuri da ido kamar za ta yi kuka, ba ta son Rukin ta tafi. Ita kuwa Ruki ta dinga yi mata dariya. Gani yadda Hanan take da fuska kamar ta ƙaramar yarinya. Babu yadda ta iya dai ta barta ta tafi suna kewar juna. Bayan kwana 4, ya kasance saura kwanaki 10 bikin Ruki. A kuma yau ya kasance za a kawo lefen Ruki daga gidan AA Arab. Da yake bayan da aka yi bikin su yayi tayar, Anti Mufida ta koma Kaduna can Abuja saboda yanayin aikinta. To sai jiya ta zo da mun karɓan lefen da kuma kayan gyaran Ruki da ta zo mata da shi. Dan ma wanda za ta yi mata gyaran na kwana 9 ne za ta zo gobe a fara. Domin daga Kano ma aka ɗauko mai gyaran, mai suna Antin Sudan. Domin inda gyara ne kike so na ke cire ni, sai mai gida sambatu, to ki nemi Antin Sudan. Shi yasa ta zo da wuri domin a yi komai a gabanta. Domin ta fi so a gyara ƙanwata ta yadda ya kamata. Daga nan kuma za ta zauna har sai bayan biki, sannan za ta koma gida. Shirye-shiryen abin da za su tafi baƙi kawai suke yi. An yi snack da abinci kala-kala, an yi wrapping ɗinsu cikin full paper. Komai sun yi shi a tsare yadda ya kamata. Wajen ƙarfe 3:30 baƙin suka iso. Bayan an buɗe musu gate, da rabe suka shigo parking compound ɗin gidan, kafin na ga wasu hamshaƙan mata sun fara fitowa daga cikin motocin da suka zo a cikin su. Direbas ɗin suka yi ma'aikatan gidan magana akan su taya su fito da akwatunan daga cikin mota. Ba su yi musu ba, suka ƙaraso har bakin motar. Suka taya su fito da akwatunan wanda suka sha decoration na flowers, suna shiga da su cikin katon falon gidan nasu. Sai da suka gama shigarwa tasu, kafin na ga matan sun yi gaba sun shiga falon, bakunan su ɗauke da sallama. Masu tarbar ta suka amsa musu suna musu sanda zuwa tare da ba su wurin zama. Hajiya Maryam ce a falon, sai wasu daga cikin ƙawayen mama wanda suka zo karɓar kayan da wasu daga cikin ƴan uwansu, sai su Anti Mufida da kuma Baba Asiya. Duk suka amsa musu tare da yi musu barka da zuwa. Suka amsa da fara'arsu suna samun waje suka zauna. Kafin a shiga kawo musu ruwa da lemuka ana ajiye musu a gabansu suna godiya. Baba Asiya dai ta riƙe baki tana kallon waɗannan tsadaddun akwatuna, set uku ne. Da haka ya kama ta two pieces kenan. Kuma kowane set different color ne masu bala'in kyau da tsada. Su kansu ƙawayen mama abin da suke tunani da mamaki kenan a ransu. Ganin wannan uban sun kayan da aka kawo wa Ruki. Wasu kuma suna tunanin ai da aka kawo ya fi haka ma ba za su yi mamaki ba. Saboda Ruki ta kai a kawo mata fin hakan ma. A daidai take da kyawun nan ga sura, sai da mu ce masha Allah. Aka fara bubuɗe akwatuna ana kallon kaya ana guda. Ana kuma addu'a kafin a rufe. Ana ta yaba kayan. Bayan sun bada kuɗi 500,000 kuɗin ɗinki. Ba su jima ba suka yara matafiya. Aka raka su da kayan da aka yi musu packaging ɗinsu. Aka raka su da shi har bakin motarsu. Kafin su yi godiya sosai suka shiga motocinsu suka bar gidan. Suna yaba karamcin da aka yi musu. Bayan tafiyar su, Babu Asiya da ta kasa haƙuri tana kallon Anta Mufida. Ƙasa ƙasa ta riƙe baki kafin ta ce, "Mufida, ki ga wannan uban kayan da aka kawo uwata? Lalle wani yaro ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba." Ta faɗa cikin mamaki. Anti Mufida ta yi murmushi tana kallon ta kafin ta ce, "Gaskiya kan baba, babu laifi, sun yi ƙoƙari sosai." Baba Asiya da ta kasa ɓoye mamakin ta ganin wani uban dukiyar da aka kashe wajen siyan wannan kaya. Suna wannan zancen mama ta kiran Anti Mufida. Ta amsa tana ƙarasawa wajen ta. Ana wannan shagalin a gidan Suruki, ita ko tana can gidan Hanan suna ta shan fira abin su. Domin kin zama ta gidan nasu. Hanan ta kalli ta bayan sun gama cin waina fulani suka soya. Tana kallon ta da tsokana ta ce, "Amaryarsa." Ta faɗa tana dariya. Ruki ta wani harare ta kafin ta ce, "Ke wallahi har yanzu yarinya ce. Kin girma amma biki san kin girma ba." Ta faɗa tana hararanta. Hanan ta zaro ido waje kafin ta ce, "Lalle yarinyar nan har yanzu baki da kunya. Kar ki manta fa ni fa yanzu yayar ki ce ba abokiyar wasan ki ba." Ta faɗa tana wani hura hanci. Ruki ta murmushi kafin ta ce, "Wallahi idan kika yi wannan magana dariya kike bani Hanan. Ke yanzu ko kunya faɗa wannan magana ma baki ji?" Ta faɗa tana hararanta. Hanan ta zuba mata ido. Cikin mamaki ta girgiza kai kafin ta ce, "Ba laifinki ba ne, laifina ne da na tsaya ina wasa da ke." Ta faɗa tana tsoke fuska ita irin ga matar yayin nan. Ruki ta riƙe baki ta ce, "Dan Allah daga yau kar ki ƙara wasan da ni, uwar 'yan son girma kawai." Ta yi dariya ta ce, "Ya ba zan so girma ba kuwa tunda Ubangiji ya bani." Ta faɗa tana wani buɗe ido. Ruki ta yi shiru bata ce mata komai ba, domin ganin Hanan ba za ta taɓa sauyawa ba. Sai ta ga kuma ta koma serious. Ta ji ta tana cewa, "Ki ya batun kai ɗinkin nan kuwa?" Ta faɗa tana kallon Ruki.
Ruki ta sai da kai tana kallon ta kafin ta ce, "Kayan ma suna ajiye a gida, ban kai ba." Ta faɗa tana yamutsa fuska. Hanan ta buɗe ido cikin mamaki ta ce, "Me yasa biki kai ba?" Ya ce ko an kawo ma ba su zan saka ba. Akwai kayan da yi mana oda, ina tunanin ma a cikin satin nan za a kawo su. Ta faɗa cikin sanyin murya. Hanan ta riƙe baki da mamaki kafin ta sauke numfashi ta ce, "Gaskiya ne amaryarsa, wallahi kina hutawa ki. Kayan ma oda za a yi muku? Saboda kake wahala da yawon ɗinki?" Ta faɗa tana murmushi. Ruki ta hare ta kafin ta ce, "Hmm." Amma ba ta yi magana ba. Hanan ta ce, "Ke fi matan nan kina zuwa capacity a ƙasar nan. Lallai sa ba ƙaramin ji da ke yake ba." Ta faɗa tana murmushi. Ruki ta miƙe ta ɗauki plate ɗin wainar da suka ci. Ta hanyar kicin tana cewa, "Ko ba capacity ba. Ai capacity sai ku su da yayana. Ina jin ki faɗa zai da kike ta masa wani shagwaɓa. Shi kuma sai biye miki yake, ko kunyar ta ma ba kwa ji?" Ta faɗa tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. Hanan ta ɗaga murya ta ce, "To kar na yi shagwaɓa, sai na zauna wata ta ƙwace min shi na shiga uku." Ta faɗa tana ɗaga muryarta. Ita da ya Ruki murmushi kawai take tana yi wa Allah godiya da ya haɗa wannan soyayya tsakanin yayinta da kuma aminiyarta. Domin wallahi abin da ta gani ɗazu kafin yayi Hanab ya fita, ya yi matuƙar bata mamaki da kuma burge ta. Zaria. Amina da jiya ta gama iddarta. Yau da yamma suna zaune a tsakar gidansu wajen ƙarfe 5:30 na yamma. Tana kallon yadda 'ya'yan su Lawisa suke ta faɗa akan wata guntuwar shinkafa da ƙaramar yarinyar Mardiya ta ci saboda ta ƙoshi ta rage. Shi da ba suke faɗa akai, wannan yana cewa shi za ta bawa, wannan ma haka. Babu Asabe tana ta musu magana amma sun ƙi ji. Sai yi suke saboda yaran sun raina ta kamar yadda iyayensu ma suka raina ta. Domin yanzu haka ma a kwance take akan baranda ƙofar falonta. Ba ta da lafiya ne, ɗazu ma suka dawo daga asibiti. Jininta ne ya sake hawa. Ko ba komai ne sa yake yawan hawa ba illa wani hayaniyar yaran ce da kuma damuwar da ta saka a cikin ranta. Yasa jinin nata yake yawan hawa. Ga talauci da ya sako ta a gaba. Domin ko sisi yanzu ba ta maganin ta. Ga Malam Audu dama ba kuɗi yake ba su ba. Kowa ne ma yake yi da kansa. Shi yasa gaba ɗaya damuwar ta yi mata yawa. Don bata saba zama babu kuɗi ba. Yaro ne ya sallama a tsakar gidan kafin ya ce, "Wai ana sallama da mai gidan." Ya faɗa yana jiran ansar su. Gaba ɗaya suka juya suna kallon sa jin abin da ya faɗa. Malam Awal da tun ɗazu ya shigo gidan bai fita ba. Ya laƙo daga cikin ɗakinsa jin ana sallama da shi ya ce wa yaron ya je ce yana zuwa. Yaron ya juya ya je ya faɗa. Babu jima Malam Awal ya fito ya nufi hanyar fita daga gidan domin zuwa ganin mai sallamar. Gaba ɗaya suka bi shi da kallo. Wajen mintuna 20 sai gashi ya dawo gidan fuskarsa a washe. Ga yara biye da shi sai shigo da kayan abinci suke yi ana jabgewa ƙofar ɗakin Umma. Gaba ɗaya sai kallo ya koma kan ƙofar ɗakin Umma wanda yake ta jibge kayan abinci. Silawisa da ke kan baranda Babu Asabe, da ita kanta Babu Asaben idan sai yana kan ƙofar ɗakin Umma kamar zai faɗo. Haka suke kallon kayan abincin da ake ta jibgewa. Yaran Silawisa kuwa kawai suka ɗauki murna da waƙa ga shinkafa ga shinkafa. Sai ka ce ba su taɓa ci ba. Sai da gama kawo kayan nan tassa ne ya kalli Amina, wacce ita ma mamaki ya kashe ta. Ganin wani uban kayan da ake kawowa ya ce, "Amina, tashi ki shirya ki je waje. Shamsu ne zo za ku gaisa." Ya faɗa har lokacin bakinsa ya kasa rufuwa saboda farin ciki. Umma ta leƙo daga ɗaki jin hayaniyar 'ya'yan su Mardiya da ke ta ihun shinkafa shinkafa. Tana kallon Malam Audu jin abin da ya faɗa ta ce, "Wani Shamsu kuma?" Ta faɗa tana kallon sa. Ita cikin farin ciki. Shamsu dai tsohon saurayin Amina, wanda suka haɗu da shi a Kaduna ranar. Ya faɗa cikin fara'a. Cikin mamaki Umma ta ce, "To, ikon Allah, shi ne ya zo?" Ta faɗa tana ƙarasa fitowa daga cikin falon. Malam Awali ya ce, "Eh, yanzu haka ma yana waje. Ya ce yana so ne su gaisa da Amina kafin ya tafi." Umma ta kalli Amina kafin ta ce cikin sanyin murya, "To, ta ciki je ki sako hijabi ɗinki." Ba ta yi musu ba ta miƙe cikin mamakin me zai sa ya kira ta ya ce sai sun gaisa kafin ya tafi. Ba ta da amsar tambayar ta kan sa ta kauda tunaninta. Babu Asabe kasa gane wani Shamsun suke magana a kai tai, domin hankalinta yana kansu duk abin da suka faɗa ma akan kunnenta suka faɗa. Ta dai zuba musu ido tana kallon su, gabanta na faɗuwa. Ganin komai sai Umma ta yi mata fintinkau kenan. Ita kuwa ga ta nan kullum cikin ganin masifa take da tashin hankali iri-iri. Waye kuma Shamsu? Ta tafi duniyar tunani. Abin da zuciyarta ta bata amsa da shi ne yasa ta soma girgiza kanta a ranta tana cewa, "A'a, ba ma shi ba ne ba. Wani ai ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Dan ba za ma su taɓa haɗuwa da shi ba. Idan har Shamsun da nake tunani ne, shi kam yanzu ma ai ya manta da Amina." Ta faɗa a zuciyarta tana girgiza kanta cikin damuwa. Kawai sai ta fashe da kuka ƙasa-ƙasa ganin abin da ranta ya ayyana mata. Shi zuciyarta ke son gaskata mata. Kafin ta miƙe da ƙyar ta shige falonta tana jin jari na neman ka da ita. Ta yi sallama bayan ta ƙarasa ta tsaya nesa da shi kanta a ƙasa. Barista Shamsu da ke jikin motarsa ya zuba mata ido yana amsa sallamarta tare da murmushi. Ya shafa kansa yana kallon ta ya kira sunanta da Amina. Ta dago tana kallon sa kafin ta amsa masa cikin jin kunya. Ya gyara murya kafin ya ce, "Kin gani babu zato ko? Wallahi kullum ina ta sakarin zan zo, da kuma ayyuka sun hana ni. Ba ma iya wannan ba. Ina ta lissafi lokacin da zan zo.
Ya zamto daidai da lokacin da kika gama iddarki. Idan kuma lissafi na ya zo daidai, to yau kika gama iddarki ko? Ya faɗa yana kallon ta da murmushi a fuskarsa. Ta ɗago tana kallon sa da mamakin zancensa. Ya murmushi ya ce, "Ko ba haka ba ne?" Ta jinjina masa kai alamin eh. Ya sauke numfashi kafin ya kira sunanta da Amina. Ba wani abu ne ya kawo ni gurinki ba, illa dalili guda ɗaya. Ina so kuma idan kika ji dan Allah ki tausaya min ki amince da abin da na zo miki da shi hannu bibbiyu. Ya faɗa yana kallon ta. Ita dai Amina ta yi shiru kanta yana ƙasa a lokacin bata yi magana ba. Ya ci gaba ya ce, Amina, na san a baya mun yi soyayya mun so junanmu, sai da Allah bai nufa da za mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Saboda wani dalili da Ubangiji ne kaɗai ya san ma'anar yin hakan. Amma kuma ni har yau na kasa cire ki a raina. Domin da na ganki a ranar, sai na soyayya ki ta dawo min sabuwa fil a cikin zuciyata. Ya faɗa yana kallon reaction ɗinta kafin ya ci gaba ya ce, Yanzu tambayar da zan miki ita ce, Amina, kina so ni har yanzu kamar yadda ni ma nake son ki? Ya faɗa yana kallon ta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa amma bata yi magana ba, gabanta yana faɗuwa. Tunawa da ta da tarayyar su ta shekara 3 da suka wuce. Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji ya ce, "Ki ce wani abu mana." Ya faɗa yana kallon ta, ganin ta ƙi magana ya sa ya ci gaba ya ce, Amina, wallahi ta da na fara ganin ki a Kaduna, har muka ga ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Har yau da nake gaban ki. Ya faɗa da sigar tausayi. Nan ma dai bata magana ba. Don Allah ki ce wani abu mana Amina. Ya faɗa yana kallon ta. Ta kalle shi cikin sanyin murya ta ce, Ni yanzu ban san me zan ce ba. Ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ya sauke numfashi ya ce, Kin sani mana, kawai sai dai faɗa min ne ba za ki yi ba. Ta girgiza masa kai alamun a'a ya ce, To ki faɗa min ina sauraron ki. Ya faɗa yana kallon ta. Ta rufe fuskarta da hijab ɗin jikinta tana ƙin yadda ta kalle shi. Ya sauke numfashi ya ce, Oke na gane, but kina da waya? Ta jinjina masa kai alamun eh. To ka na sa miki lambata. Idan yaso sai mu yi magana ko? Na bar ta a gida. Oke, wace kala ce? Keypad ce. Ya jinjina kai kafin ya miƙa mata wayar sai ya ce, Sami lamba ɗinki. Ya faɗa yana miƙa mata wayar. Ta karɓa ta sa masa tare da miƙa masa. Ya karɓa yana furta thanks a saman leɓɓansa kafin ya ce, Ki je gida, idan na sauka anjima za mu yi waya kin ji? Na gode, Allah ya kiyaye. Ta faɗa a sanyaye. Ya mata murmushi ya ce, Ni ke da godiya Mina. Sunan da ya kira ta da shi kenan kafin ya shiga mota, ganin lokaci na tafiya, kuma Kaduna zai koma. Sai da ta shiga gida. Sai dai ta yadda mota ya ribas ya tafi yana jin wani irin nauyi da ya taurare masa a kirjinsa, yana narkewa kaɗan kaɗan. Shirye-shiryen biki kawai ake yi, Ruki tana samun gyara yadda ya kamata. Idan kuka ga yadda ta koma, sai kun yi mamaki. Da ma'antin Sudan gyara take mata na musamman ba na wasa ba. Ko wurin aiki ma ta ɗauki hutu ta daina zuwa sai bayan biki. Gaba ɗaya jikinta ya sauya, fatar ta ƙara murjewa ta yi kyau. Sai sheƙi take tana wani irin santsi kamar babu gobe. Washe garin da aka fara gyaran, AARB ya zo zai kawo mata saƙo. Ta ce za ta karɓa, da ya ganta sai da ya kusa sakin layi. Saboda yadda ta sauya masa lokaci ɗaya. Allah ne da ya taimaka ya kai zuciyarsa nesa, amma da an yi abin kunya. Domin gaba ɗaya gani ya Ruki ta sauya masa. Ko mata kamar wata shuwa Arab, kuma haka ma iya na kwana ɗaya ne aka yi mata. Domin antin Sudan duniya ce inda wajen gyaran amare ne. Har ma da uwayen gida baki ɗaya suna ba basu a baya ba. Yanzu haka wajen ƙarfe 5:30 na ranar, tana kwance a cikin ɗakinta tana hutawa akan gadonta. Domin tun safe da antin Sudan ta kira ta akan ta fito, a ci gaba daga inda aka tsaya, bata samu ta huta ba sai wajen ƙarfe 3 na yamma. Sallah ce kawai take tsayar da su idan ana wannan gyara. Ai kuwa da ta dawo ɗakinta, shi ta kwanta tana hutawa, domin gaba ɗaya jikinta ya mutu mus saboda gajiya, domin har bacci ma ya fara ɗaukanta. Ji take yi gaba ɗaya abin ya ma fita a ranta. Anti Mufida ta biyo bayan ta da wani turare wanda za ta yi awa 1.5 ana yin sa, da kuma wani ruwan tsumi a cikin kofi ta nufo ɗakin Rukin da shi. Knocking ɗin da aka yi tare da buɗe ƙofar ɗakin da aka yi aka shigo da sallama, yasa ta rintse idanuwanta da ƙarfi kamar mai bacci, domin ta san me ya kawo mai shigowar. Ai ko ita ɗin ce, domin sai da gabanta ya faɗi. Domin eh, a wannan lokacin ne ake yin turaren. Anti Mufida ta kiran sunanta bayan ta shigo cikin ɗakin. Bata amsa ba, tana ƙara rintse idanuwanta da kyau. Sai da ta zagayo har inda ta sa kanta. Kafin ta taɓa ta tana kiran sunanta da "Auta, tashi." Ta faɗa tana ƙoƙarin shafa fuskarta. Ruki ta buɗe idonta kamar mai bacci. Kafin ta amsa a sanye tana zuba Anti Mufida idanuwanta wanda suka sauya lokaci ɗaya saboda gajiya. Anti Mufida ta miƙa mata kofin hannunta kafin ta ce, "Tashi ki sanye, bana son kuma gardama." Ta faɗa tana tsuke fuskarta, domin kullum sai sun yi wannan drama ita da Ruki kafin ta sha. Ta jura baki gaba kafin tana yamutsa fuska ta ce, "Gaskiya anti, na gaji da shan wannan kayan ɗacin. Wallahi biki je da yake tsaya min a makogwaro ba idan na sha." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Anti Mufida ta ƙara haɗe rai kafin ta ce, "Ba za ki tashi ki sha ba? Ke biki san gata muke miki ba? To wallahi akan wannan abin ko mutuwa yake akan ki saboda soyayya da yake miki, wallahi sai ya sauya miki.
Kuma ki gwada ki gani, wallahi sai kin ce ai da na faɗa miki. Ai kowa ma haka yake daurewa yake sha, ba dan son shi ba. Idan kuma so kike ki zauna, kai ki kankaro kanki mutunci, to shikenan, sai na ƙyale ki zauna a kai ki gidan nasu a haka. Lami kawai. Domin wallahi ke da kanki sai kin zo kina nema da kuɗin ki ma wata rana. Kuma zaki ce na faɗa miki. Zaki karɓa ko in tashi in tafiya ta? Ta faɗa tana haranta. Ta tura baki gaba tana jin wata matsananciyar kunya na rufe ta. Ta miƙe zaune da kwanciyar da take. Ta miƙe zaune da kwanciyar. Tana ɓata rai ta karɓi kofin ta kafa kai a baki. Tana sha tana yamutsa fuska ta shanye tas. Ita dai Anti Mufida kallanta kawai take yi. Tana tunanin dole ma ta yi wa Ruki karatun ta nutsu. Duk da ta san Antin Sudan ma tana yi mata. Amma ita ma za ta ƙara yi mata domin ta san cewa aure ba ƙaramin abu ne ba. Har ta shanye ta ajiye kofin kafin ta juya baya tana jin kamar za ta yi amai. Anti Mufida ta ɗauki kofin kafin ta kalle ta ta ce, "Ga wani taron, ki tashi ki yi shi. Babu Asiya za ta kawo miki garwashi irin yadda muka yi jiya. Kin ci ko baki ji ba?" Ta faɗa tana kallon ta. Ta jinjina mata kai. Anti Mufidin ta ƙara cewa, "Ba jinjina min kai zaki ba. Amsa min zaki. Sannan kuma ki shirya, an jima ma akwai wani tsumin." Tana faɗar haka ta hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Ruki ta sa kuka kafin ta ce, "Wallahi anti, ni dai kawai na haƙura da auren nan gaba ɗaya, in da haka za a yi ta yi. Gaba ɗaya baki na yanzu baya tasting komai sai na waɗannan abubuwan ɓaurin." Ta faɗa tana tura baki gaba. Anti Mufida tana jin ta ma bata ce mata komai ba. Ta yi ficewarta daga ɗakin gaba ɗaya. Tana tunanin lalle Ruki ba ta da hankali. Ruki ta koma ta kwanta tana jin gaba ɗaya auren mai na neman fita mata a rai. Haba, a ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta yaushe ake wannan abin? Ta ja tsaki tana ƙara gyara kwanciyarta. Washe gari, yau ya kasance Laraba, za yi fati kamar yadda suka tsara. Wannan karan ma iya 'yan mata ne za su yi banda maza. Ƙarfe 5:30 na yamma ranar na hango Ruki a cikin wani ɗaki da ke downstairs, wanda yake kusa da na mama. Tana gaban wata mai kwalliya tana tsara mata kwalliya ta kece raini. Sanye take cikin wani rantsatsen material wanda ya mata bala'in kyau. Head ɗin shi ma kalan maroon ne. Akan katifar da ke cikin ɗakin ƙawayensu ne 'yan mata wanda suka school da su tare, da ma waɗanda suke aiki tare. Yawanci ma duk Hanan ce ta jawo su, tunda wanda suka zo bikinta ne domin ita ba ta da ƙawaye. Su ma kansu ƙawayen cikin ankon wani yadi suke, mai kalar golden yellow. Kowace ta ci kwalliya ta kece ni, sai ga suke suna murmushi. Hanan ce ta shigo ɗakin ita ma, cikin wani ƙararren material ɗinkin doguwar riga fitted gown, golden yellow. Irin yadin jikin 'yan matan wanda ɗinkin ya mata bala'in kyau. Sai zuba walwali take yi, ta yi wani irin fresh. Abinka da sabuwar amarya. Kuma ya zo ya haɗu da yarin da aka yi mata wanda bai goge ba na amarci. Ta ƙaraso har gaban Ruki, wanda ake ɗaura ɗan kwali, tana ajiye mata takalminta mai tsini da za ta saka, da kuma purse ɗin da za ta riƙe kalar golden. Kafin ta ɗago tana kallon Rukin ta ce, "Wow, masha Allah sister in-law. Kin ganki kuwa? Anya ko yayi Ahmad zai gane ki kuwa?" Ta faɗa tana riƙe haɓa da mamakin gani yadda Rukin ta sauya kamar ba ita ba, domin ta fito saka amarya mai capacity. Su kansu ƙawayen kallon Ruki kawai suke yi. Tun lokacin da aka fara yi mata kwalliya, kafin suka shiga yaba kyawun da ta yi. Ita dai bata yi magana ba, tana jin su. Domin wallahi wani irin faɗuwar gaba kawai take ji da kuma tsoro na shigar ta. Mai kwalliyan ta saka mata jewel ɗin gold ɗin da za ta saka. Ta dago tana kallon ta ganin an gama kwalliyar. Masha Allah kawai ta furta tana yi wa Allah tasbihi a cikin zuciyarta kafin ta ce a fili, "Gaskiya wannan angon dole zai ƙaro wasu cash ɗin ko dan yadda amaryarsa ta yi bala'in kyau. Dan ni kaina na jima ban ga amarya da na yi kwalliya ta yi kyau irin haka ba." Ta faɗa tana murmushi. Hanan ta yi murmushi kafin ta ce, "Kar ki ji komai, ki faɗi komai kike so. Domin wani angon ba kamar sauran angwaye yake ba. Ba na tunanin akwai abin da zai so sama da Ruki. Domin ko kaɗan baya ƙyashin ganin ya biya ko nawa ne a kanta. Ke taƙaice miki bayani ma, ko ransa zai iya badawa fansa akan aminiyata." Ta faɗa tana murmushi. Gaba ɗaya ƙawayen nasu yawa suka saka da ihu. Kafin su haɗa baki wajen cewa gaskiya ne wannan. Don mu ma kanmu shaida ne, don ashewe ma kyauta aka bamu. Suka faɗa suna taya ban kirkin AA Arab. Saudat mai kwalliya ta riƙe baki cikin mamaki kafin ta ce, "To, gaskiya Rukayya, ki riƙe mijinki da kyau. Domin na jima ban ga ango irin wannan ba. Gaskiya yana son ki. So ma ko ba na wasa ba. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba." Ta faɗa tana murmushi. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ita dai Ruki ta yi shiru tana jin su amma bata yi magana ba. Kafin Saudat make up ta shiga yi mata picture da bidiyo kala-kala. Bayan ta gama ta ɗauka a shafukanta na sada zumunta. Bayan an gama, nan ta matso kusa da ita suka fara picture tare da ƙawayen nasu har ma da videos. Suna cikin yi Anti Mufida ta shigo ita ma cikin shiga ta alfarma. Cikin wani lace sai zuba kamshi take yi da walwali. Tana kallon Hanan ta ce, "Hanan, ku fito fa, ga motoci sun iso, tun ɗazu ku ake jira." Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa ta fita. Hanan ta amsa mata da girmamawa kafin ta kalli ƙawayen ta ce, "Ku je ku fara shiga motoci, bari mu fito." Ta kalli wata cousin sister ɗin Ruki mai suna Salma ta ce, "Salma, zo mu kama ta mu fita da ita." Babu musu Salma ta taso ta kama hannun Ruki. Ita ma ta kama ɗayan kafin suka fita daga cikin ɗakin gaba ɗaya.
Motoci ne na alfarma suka yi fakin a bakin gate ɗin gidan. Gaba ɗaya ƙawayen amarya da na 'yan uwa sun shigo cikin motocin. Iya motar amarya ce kawai aka shigo da ita cikin compound ɗin gidan. Aka shigar da Ruki bayan motar. Sai Hanan da ke gefen ta ita da Anti Mufida. Sai Salma a gaban motar. Suka fita daga gidan bayan an wangale musu gate ɗin suka fita. A wani babban hall da ake ji da shi a garin Kaduna suka yi fakin. Kowa ya fito daga cikin motar. Anti Mufida ta kama hannun Ruki ta taya ta saukowa. Ya Allah. Haka jama'a wajen suka shiga furtawa domin kayan su yi mata bala'in kyau ba kaɗan ba. Kamar ki sace take gudu. Hanan ta zagaye suka kama hannun da suka shiga da ita cikin tankamemen hall ɗin. Wanda already iya ƙawayensu ne sai cousin sister ɗinta. ‘'Yan mata da wasu daga cikin yayunta mata. Wanda suka kasance cousin ɗinsu. Domin duk ƙawayen Anti Mufida ne. Komai an tsara shi yadda ya dace. Wajen yayye daban, wajen ƙawaye ma daban. Ga kuma jami'an tsaro fan su ma table ɗinsu daban. An ware musu sai kallon Ruki suke suna yaba kyawun da ta yi. Aka shigo da amarya. Photographer suna ta aikin su na ɗaukar picture da bidiyo. Aka fara gudanar da party yadda ya kamata. Babu hayaniya, babu hargitsi, babu komai. Aka yi komai na masu aji. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Su Ruki da yayi Arab za a shiga daga ciki. Wata soyayya masu an shiga daga cikin. Ku dawo da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.